An kai ka aiki, an kai ka, an ma sutura, an sa ka a cikin kabarin nan, kai ɗan gata ne a zamanin
Kabari shine gidan farko na lahira, wanda kuma babu wani mai tantama ko wani mai jayayyan cewar dai dole sai ka
Makabartan Bashama Road muna fuskantar ƙalubale kala-kala a kan makabartan, kuma yana tausaya ma kanmu mu al'umma musulmi gaba ɗaya.
Domin duk mai hankali da tunani da tuna inda ya fito da inda zai koma, inda ya kamata ya fara tunawa kenan, domin shine gidanka na gaskiya.
Tabbas dai, sau da dama wasu daga cikin al'umma idan aka ce sun samu 'yan kuɗaɗe, babban burinsu dai a duniya bai wuce su tamfatsa gidaje, sannan kuma su ƙawata waɗannan gidaje da kayan ƙawa. To sai dai da dama daga cikin al'umma suna mantawa da gidansu na ƙarshe, wato maƙabarta. In dai kuna bibiye da mu a cikin shirin Gari Ya Waye, mun kawo muku rahoton wasu daga cikin marasa tsoron Allah waɗanda suka je maƙabartan Bashama Road da ke cikin garin Kaduna, inda suka yi amfani da makamai kuma suka yi fashin na'urar da ke ba da wuta a wannan maƙabarta tare da ƙarafunan da aka kewaye waɗannan maƙabarta. Hakan ya sa wasu daga cikin al'umma sun yi jan hankali akan mahimmancin kula da maƙabartu, suka sake yin kira akan ya kamata al'umma a rinƙa kula da masu kula da waɗannan maƙabartu. Ga yadda muka zanta da waɗannan al'umma mabambanta.
Sunana Muhammad Bello Aliyu, project coordinator na Urban Shelter. Wanda aka ce kuma sata har ya kai cikin maƙabarta, inda kai ka sani ko mun daɗewanka a duniya, nan ne gidanka yake, gidanka da baka isa ka taso ka dawo ba, gidan da kowa duk aikin da muke a nan saboda mu samu kwanciya cikin kwanciyar hankali, cikin ni'ima, cikin yardan Ubangiji muke so. Sannan za a ce nan ne kuma aka tafi da makamai, aka je aka kwashe abin da aka sa na dan a samu haske a wuri yayi kyau, ko da an samu wayanda suka rasu lokaci zai samu ya ƙure kamar zuwa mangariba, an samu a ga haske a je a kai su makwancinsu. To wannan abu sai dai mu tir da shi, kuma mu ba su shawara na cewa shi wanda ya yi mu yana nan a madakata, yana nan yana jiran su. Dan dai ba za su naɗa tabarman duniya ba, kuma sai sun mutu. In suka duba iyayensu ko kakanninsu ma sun tafi. Su daina bari duniya tana ruɗansu, inda za su koma su nemi abubuwan yi na gari su koya, so za su samu mafita. Amma sata har ma ya kai maƙabarta, to bai yi ba wallahi, wa iyazu billahi, bai yi ba.
Me za ka faɗa game da mahimmancin kula da su masu kula da wayannan maƙabartu?
To, kasan a Najeriya dai na sani cewa dokan ƙananan hukumomi, wayannan mutane suna da albashi da ake ba su, amma kai ma ka san albashin ba zai je ko ina ba. Kuma ka sani a tarbiyya, in mun je maƙabarta bayan an gama binne mamaci, akan zagaya fi sabilillahi. Amma wannan ba zai zama a ainihin shine zai zama abin dogaro akan cewa ai suna samu ba. A yi ma mutanenmu nasiha, malamanmu su faɗa, su daɗa jaddadawa, taimaka ma wa'annan bayan Allah. A taimaka ma bayan Allah da in ka je ko da safe ko da rana ko ma yaushe ne dai mamaci ya yi, za a ba su tsawo da faɗi na mutum, a je kuma su haƙa. Ka duba wannan aikin haƙa fa ba ƙaramin aiki ba ne.
To, sunana Injiniya Muktar Yahaya Mai Kananzir, mazaunin Anguwar Sunusi, Kaduna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin duk mai hankali da tunani da tuna inda ya fito da inda zai koma, inda ya kamata ya fara tunawa kenan, domin shine gidanka na gaskiya. Akwai bayin Allah da sun shekara 1000 da wani abu da ɗoriya a wa'innan wajaje na gidajensu na gaskiya. Kai kuwa a yanzu kila baka wuce kana cikin lokacinka na ɗan takaitaccen lokacin nan da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa al'ummarsa ba za su wuce shekara 60 zuwa 70 ba. Kila baka wuce 40 ba ko zuwa 50. Kaga kenan wancan gidan naka na gaskiya Shine abin dubawanka. Da fari farko, duk wanda yake wannan tunani na cewan ya gyara gidan shi ya ma manta da wancan gidan nashi na gaskiya, gaskiya ni gare ni zan kira shi da sunan da zan aibata shi da cewa ya zama shashasha ko kuma ce ya zama wawa. Domin kulli yaumin ka tuna da inda za ka je ka kwanta, ko yanzun ko yanzun nan, babu anjima a ciki. Wannan al'amari na masu satan abubuwa a makabarta, wannan al'amari tsakani ga girman Ubangiji ya kamata mutane mu farga, mu fahimta, mu gane cewa sata ita karan kanta gabaki ɗaya rayuwa, la'anta da tsinuwar Ubangiji tana bin duk wanda yake yin ta. Ballantana kuma inda aka killace, inda za ka tafi yanzu ko yanzun nan. Shi wanda ya je ya cire wannan abun ya sace, ta iya yiwuwan a lokacin da yake satan nan kila daƙiƙu ne kawai ya rage mai, bai kai minti ba, daƙiƙu ne ya rage mai, zai jiran shi zai fita nan kuma za a zo a kawo shi. To ka zo ka sace, kama mamaci sata kenan. Me za ka je ka ce ma Ubangiji? Kira na ga wayannan mutane, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Shine babban kira na a gare su. Mu tuna cewa za mu koma, za mu je wannan wajen ko yanzu ko yanzun nan, walau a kanka, walau a kan mahaifinka, walau a kan mahaifiyarka, 'yan uwanka, 'ya'yanka, makusanta da na nesa. Allah Ubangiji ya sa mu duba mu kuma gyara.
Sunana Muhammad Bello Adam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine babban masifar da ake ciki. Mutum ya tafi neman duniya ya manta da lahira. Kuma Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma malamai suna faɗin cewa kabari shine gidan farko na lahira, wanda kuma babu wani mai tantama ko wani mai jayayyan cewar dai dole sai ka mutu. Kuma in ka mutun nan, a cikin kaso 10 na waɗanda suka mutu, tara sai sun shiga kabari. Wani tabbas wani ruwa yakan iya tafiya da shi, ya zama kabarin shi kenan. Wani kuma wuta ne takan ƙone shi ma ba za ma a ga tokar shi ba misali. To amma ka kasa jure ma talauci ko kuma yanayi har ka tafi kana ɗaukar kayan da ba naka ba, kayan da ba naka ba ma ya zama na makabarta. To anya akwai wani wa'azi kuwa da za a iya maka ya zamanto ka wa'azantu?
Kabiru Abdulsalam, ka zo daidai inda ya kamata ka tsaya. Ina cikin jagoran masu gyara makabarta, ina cikin memban ɗinsu. Ni ma ina cikin kwamiti ɗinsu. Ko me za a yi na kan gyara makabarta Bashama Road, alhamdulillah, hadda ni ma a cikinsu. Shi yasa na ce ka zo daidai akan al'amarin makabarta Bashama Road. Bashama Road, makabartan Bashama Road, muna fuskantar ƙalubale kala-kala akan makabartan. Kuma yana tausaya ma kanmu mu al'umma musulmi gaba ɗaya na Najeriya, especially Kaduna. A halin da makabartan Bashama Road yake ciki yanzu, muna fuskantar iya ƙalubale.
Kamar wani hali yake ciki?
Yanzu dan fara ma akan security, ba security a makabarta, ana sace-sace. Kwanaki akwai wasu ɓata gari, ɓarawo za a ce, sun zo makabarta sun ƙwace sola ba iyaka. An madda makabartan gaba ɗaya, ko sola ɗaya babu. Amma da albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da bayin Allah, mun samu wani cikin 'yan siyasa ana ce mai Kero, ya mana alkawari zai dawo mana da wasu sola, amma alhamdulillah an dawo da sola kamar guda 20, kuma makarantar ya fara samun haske. A cikin kwanaki bayan aka sa wannan sola guda 20, bai wuce sati 2 nan gaba kuma muka ga da an sa sola, an sa ma'aikatan wanda za su dinga kula da makabartar mutum huɗu, mutum biyu kadis, mutum biyu cikinsu kuma masu binne asa aka rami na binne jana'iza, su ma guda biyu a ciki. Da muka zo gyaran makabartar ranar Sunday, dama Sunday mu masu gyaran muke fitowa, muna zuwa aka ba mu labari washe gari yau an samu ɓata gari, ɓarawo sun shigo makabarta da bindigogi suka tokare su. To ku me za ku yi? Aka ce su wajen sola suka zo.
Ba ruwanmu da ku. Suka yi iya ƙoƙarinsu, suka kwance, suka ƙara kwance sola a cikin guda 20 da aka kawo, aka kwance guda biyar. Kaga wannan ɓangare daban. Ɓangare security, muna buƙatar ana zuwa a katanga katanga makabarta gaba ɗaya. Ana fuskantar ƙalubale wajen wuraren yin katangan ma ba dai samun wanda za su fito ba. Alhamdulillah, ko wanda suke iya ƙoƙarin su yau da kullum an kai shi can bango, alhamdulillah.
Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.